Sasin, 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 Sasin.
Nafisa.
Sasin.
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin G2000 Collection su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, waɗanda suke Hausawa a cikin ƙwaryar birnin Kanon Dabo.
Tun bayan lokacin da muka haɗu da ke, zuciyata ta kasa sakewa. Na kasa samun sukuni. Ganin ki kawai nake so na yi wallahi. Dukkan wadda na tunkara da zumma sunanki ko ta kirawo ni, sai na ga ba ita ba ce. Wani lokaci na dawo na kishin gida a Daidaita Sahu. Abokina ya zo ya tarar da ni cikin tausayawarsa.
Sasin? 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 Me ya faru ka zo ka zauna a nan har bakin sun tafi ne?
Baba, ka san mutum ya huta Allah ita. Sasin janan baki kai kana.
Me ya faru kuma haka?
Babba, magana ta Allah, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin baƙar rana irin ta wannan rana ba.
Baƙar rana abin ba daɗin ji. Da akwai wata ai a matsayinka na musulmi ba wata rana da za ta zama baƙa a tare da kai. Domin duk irin tafiyar da za ka yi a gidan duniyan nan da akwai abin da rayuwar take nufi in kai zurfin tunani a kai. Amma ka ce baƙar rana,
Wallahi azimu, bari ka jin gaya ma magana ta gaskiya. Da na san haka za ta kasance a cikin wannan satuttukan, ko ƙofar gida ba zan leƙo ba. Da na san zan tsinci kaina a cikin wannan tashin hankalin na rayuwa, wallahi tallahi ko ƙofar gida ba zan leƙo.
Sasin, ka tsaya ka nutsa a rayuwar nan. Ka duba fa irin abin da yake faruwa, ƙannenka ba wanda bai yi aure ba. Gashi a inda ka fara girma, ka ƙi kai aure, ga aikin nan an nemo ma aikin nan kai ka ce ba za ka yi ba. To me kake so ka yi? Yanzu gashi ka zo nan, ka zo nan, ga gida ka shiga amma ba za ka shiga gida ba, ka zo nan ka kwanta. Ni dai shawarar da zan baka kuma da zan ci gaba da baka ita ce shine, wannan rayuwar in dai baka yi hankali a kanta ba, wannan tunanin da kake yi, wannan tunanin da kake zai iya zama sanadinka. Ya kamata ka san me ya kamata ka yi a wannan rayuwa.
Alaikum salam. Ya ina zaka je ne? Shiga shiga. Allah ya kawo mutum biyu irin ka.
Kai Kanu.
Eh? Me ya faru kuma?
Wai me yake damun ka ne? Ba na son irin wannan rainin hankalin da kake wa mutane a nan gurin fa.
To me ne ma?
Dan me ka ɗau fasinja ka je ka sauke, yanzu zaka zo ka ƙara ɗaukan wani? Haka ga maka ake tsari a nan gurin?
To ita fa rage mata hanya ne. Shi sa na ɗauke ta, ita kaɗai ce na rage a hanya na dawo. Tun ɗazu. Kuma bacci ne mai ɗauke ni ma ni shi ne yasa.
To waye sa ka je ka dinga yin baccin a gida? Ba ma son irin wannan abun fa. Na gaya maka ba wai tsoron ka ake ji ba, bari in gaya maka, ka gane ko?
Gwara da ka gaya min yanzu. Kaga ka nuna min bakin ciki kake, ina huta ina bacci.
Kai yanzu ka sanya bakin ciki akan abin da kake a gurin nan?
Baba, ya akai?
Rabu da ɗan rainin hankali mana. Ya ɗau fasinja ya sauke, yanzu kuma na so sake ɗaukan wani fasinja. Haka aka gaya masa ake tsarin a nan gurin?
Kaga ban Allah.
Ina zuwa. To baccin ka ne yawa wallahi. Cutar bacci ce da kai. Ba haka yake ba, shi bawan Allah nan kaga shi ne a layi, amma kai ka je gida kana ta baccin ka, ka zo ka ce wai mutum ya zo ba.
To kar in bacci? Wani ma ya kasa baccin, yanzu magani yake ne mai
Naka na cuta ne wallahi. To babba, fito da yaron nan shiga mashin ɗinka, ai ba haka yake yi ba.
Ai ba layin ka ba ne.
Ba zan yi rigima da kai ba.
Shiga can malam.
Ba zan yi rigima da kai a nan ba. A batta a nan neman abincin muka zo. Amma ka isa ka zo inda nake zama da daddare. Ka zo ga inda zan ma.
Malam, baka san wannan ba ko?
Ban sani ba.
Baka san shi ba ko?
Ban sani a wala ne ban sani ba.
A'a. La ilaha illa huwa, ka kiyaye ni. Allah sai na maganin.
To yi kenan. Kamar ganin ka wani zubin wani kukubi ma Allah wallahi.
Ka je ka je ka nemi maganin bacci.
Ni ma maka karfan da Allah jikin Allah.
Baccin ka yawa kai ka je.
In Allah ne ya kai faci uku a ƙauye kuma a ƙauye za ka yi inda ba mai faci.
Babba.
Ina jin ka.
Abin da nake so ka fuskance ni da shi. Na san kana gaya mun gaskiya, ba ka gayan gaskiya ba. Amma ita rayuwa lissafi ce.
Haka ne.
Gaskiya fi sabilillahi na san cewa so halitta ne daga Allah ne.
Gaskiya ne.
To gaskiya an jarrabe ni da abin da ya fi ƙarfin zuciyata.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Na yi iya bakin ƙoƙari na in fitar da wannan abin daga zuciyata. Na kasa. Na kasa.
Allah sarki.
Babba, ina cikin matsanancin hali.
To abin da ya kamata.
Maganar da kake faɗi babba, cewa in yi aure ƙannena sun yi ko kuma ina da kwali. Gaskiya ce, gaskiya kake faɗi. Ba ɗan adam ɗin da za a ce baya so ya gan shi da iyali kuma cikin rufin asiri.
Wannan gaskiya ne. Haka ne.
To amma yanzu a daidaita sahun da kake yin sojan haya, ɗan tsilli-tsillin abubuwa da kake samu, da shi za ka je kai auren ka riƙe matarka. Aikin yin ya ƙi samuwa a gari, aikin yin ya ƙi samuwa a gari, kana kallo. Wani lokacin a albashin da ake ba mutum 18,000 ɗin, shi teaching ɗin baƙi ne ba, ai teaching aka nemo mu.
Gaskiya ne.
Aiki ne wanda idan kayin ma gashi nan a tsitsinke, ba wani abu da zaka iya transport ɗin. Kuma wallahi azim ina gaya ma, akwai lokacin da ku idan kun yi magana a nemi aikin kuna da gaskiya, akwai lokacin da mu ma in mun ƙin muna da gaskiya. Yanzu misali a ce ina tafiya ta kilomita 7, nan ne wajen aiki na.
Naji.
Ka ban 18,000, nawa ne kuɗin a daidaita sahu da zan biya in ci? Nawa zan ci, nawa zan sha?
To amma
Kaga idan na ƙi zuwa, kaga idan na ƙi zuwa, kaga kenan wa'annan yaran da ban je na koya musu ba duk suna da haƙƙi a kaina.
Wannan gaskiya ne.
Wani lokaci al'amuran dai gashi nan dai, yanayin ƙasar tamu sai dai addu'a. Amma ni wannan halin da nake ciki babba, ba zan ɓoye ma ba, ban taɓa shiga matsanancin hali kamar irin wannan halin.
To wannan tsadar rayuwar da ake ciki ya kamata ka duba ka gani. Yanzu kwanciyar nan da kai ita ce solution? Kamata ya ka nemi solution, ba ka zo nan ka zauna ba.
Kada mamakin ganina ya kama ka, domin rashin tsammanin zuwa na a wannan lokacin.
Tabbas ai dole in mamaki, kuma dole mamaki ya kama ni, don ban yi zaton haka ba ko a mafarki.
Tunda na kira wayarka sau ɗaya ta shiga, bata sake shiga ba. Shi ne abokinka ya ce na zo ya raka ni.
Aminu alaikum salam.
Malam, barka da aiki.
Yawa, sannu ko?
Don Allah, Sasin fa?
Eh, Sasin gaskiya tun jiya rabon shi da nan gurin. Amma dai ina tabbacin ina tunanin ko yana gida yanzu haka.
Don Allah, ina ne gidan nasu? Ko za ka taimaka ka raka ni?
Gidan nasa? To shikenan, bismillah mu je sai in kai ki.
To a'a, ga mota ta can ma a can na faka, kawai ka ajiye ka zo mu je.
To shikenan, bari in zo sai mu je.
Gaskiya ki wallahi wata namba ce aka dame ni da ita, kira kira bayan kira, dole shine yasa na rufe wayar tawa.
Dukkan mutumin da yake sabga da mutane bai kamata ya dinga kashe wayarsa ba, domin hakan zai jawo masa yin asara wani lokacin.
Tabbas wannan gaskiya ne. Bari in je in kawo miki abinci sai ki ɗan ci ko? Bari in je.
A'a, ka bar shi, ka san sauri nake.
To ki ce ɗakin nawa kike jin ƙyanƙyami ko ne? Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Wato kin same ni babu cikakken shiri. Kin ɗaya ga ɗan matsugunin nawa duk da gashi.
Ka san yanayin wannan lokacin, babu wanda bai san yanayin da ake ciki ba. Don Allah ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka yanzu, ni matar aure ce. Shekara ta 4 da yin aure. Amma tun daga shekarar farko Dukkan wani daɗin aure ya ƙaurace min. Sakamakon wata lalura da take ɗawainiya da mijina. Amma mijina hamshaƙin attajiri ne. Yau shekara 3, babu dare babu rana, kullum a cikin bautar Ubangiji nake. Duk da dai na san aure bauta ce ta Ubangiji.
Amma kuma ba ki ganin akwai wata matsala da za ki iya fuskanta? Tunda in kika duba kika ga yanayin shekarunki, yarinya ce ke ba tsohuwa ba ce. Shekara 3 ba.
Lokaci ya yi da zan koma. Na gode. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya nufa zan dawo idan zumar ta ƙare. Na gode.
A'a, ba komai wallahi, babu wata matsala. Ko da wani abun ne zan dinga jinginewa tunda na san larura ce. Ai akan ki ba abin da ba zan iya yi ba.
Don Allah idan ba za ka damu ba, ina so ka raka ni lungun nasu, domin ka san gurin yana da haɗari.
To shikenan, ba matsala, sai mu je can ɗin.
Na gode sosai. Allah ya yi albarka.
Sasin. Sasin. Manomi cikin gonarsa. Kasuwancin sana'o'in gwari na kayan masarufin yau da gobe a ƙasashen Hausa. Maƙeri da sana'ar ƙerarsa. Sana'ar fawa a bar alfaharin mahauta. Fulani da kasuwancin nono kuka yi ƙaurin suna. Sana'o'in mata cikin rukunin kasuwancin Hausawa. Dukkansu sun yi gamayya cikin zaure ɗaya da morewar kayayyakin ɗinkunan zamani a G2000 Collection da ke ƙwaryar birnin Kanon Dabon Nigeria. Ma'aikatanmu na bisa aiki babu dare babu rana. Muna da samfuran ɗinkunan zamani na maza da na mata kamar haka: skirt, blouse, kaftan, buba, gown, normal bubu, bridal gown, aro and buba da sauransu. A G2000 Collection babu ɓata lokaci, mun tanadar muku da kwamfutocin zamani domin booking don kaucewa halin mantuwa. G2000 Collection, farin cikin ku shine namu. Sasin. Sasin.
Kwata-kwata ban yi bacci ba jiya. Wai dan Allah dan Annabi, wannan mutumin da ya aikata wa wannan yarinyar wannan abu, tsakani da Allah, ai wannan rashin imanin ya kai rashin imani wallahi tallahi.
Ka fa ga harkar nan fa, mutumin nan fa aka ce wai zargin sa ake yayi kaza.
Ai ba wani maganar zargi. Kana malamin makaranta ka kashe ɗalibarka, dumu-dumu an kama shi, to me abin zargi kuma?
Shi fa ya faɗa da bakinsa. Hoto ba ƙarya ba ne, bidiyo ba ƙarya ba ne. Hoto ma baya magana, amma bidiyo aka ɗauka. Ya yadda yayi abin nan fa, shi fa ya kashe ƴan nan fa. Amma kuma me zai hana a ce shi ma yanda yayi wannan abin ba sai an ɓata lokaci ba dan magabata. Ai ana akan ko ba haka ba ne, na gaba sai ya tsorata. Amma an ɗauki mutumin nan an je an killace shi, wai ana cewa wai an ɗaga kaza an yi wai. A irin wannan ne fa ga mutum ya fita.
Kuma haka ne gaskiya.
Kuma yanzu kai kaddara kai ne alƙali. Sai ka samu mutum yau yarka haka. Dan Allah dan Annabi ka gaya min kaf duniya wanda lauya ne zai kare.
Wa lauya? Yi. Ai babu wani lauya da zai tsaya kare wannan.
To lauya dai ko a jahannama yake. Aka ce zo duniya ka kare wannan bawan Allah da ya kai nan, billahi ladin ka zo aka ce ba ne ma fatan ka shiga inda na shiga, amma yanda ka aikata wannan dole sai ka shiga wuta, kai a kashe ka. Ai magana gaskiya ce. Malam, faɗa Allah ce in ka kashe a kashe ka. Duk wanda ya kare ya ce kar a kashe ban Allah na shi ma ranar gobe kiyama yana cikin Allah yana da kamasho. Ko ba kashe kashe ake a kasan nan ba? Yau da magabatan mu ake ta kashewa, mu ba a taba mu talakawa. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, da yanzu an daina. Da ko a ɗauki kamsuloli ma a ce su ake taba, billahi alladhi da yanzu an daina. Hauka ake? Ai da kamsuloli ake fara gwamna. To da yanzu an daina. Tsarin Kiristan bai zo da ka kashe wani haka kawai ba. Musulunci kan kat kenan, wanda shine ma mai tuta a duk duniya da lahira. Bai ce ka kashe wani haka kawai ba. In ka kashe a kashe ka. To ni in na je shari'a zan ta Allah da Annabi, ina tashi. Zan ce ya mai girma mai shari'a, wannan bawan Allah bai daidai ba. A ɗauke shi a je a rataye shi, ko kuma yanda ya mata aimar. Saboda na gaba su ma su tsorata. Wai kana ina ɓara aka ringa yafe ɓarayin shanu. Haka kawai suna kashe suna kwashe mutane, aka ringa yafe musu, gashi nan abin yanzu ya zo ya ci tura.
Bari in gaya maka wani abu. Wallahi tallahi abin nan shi ya sa ni jiya gaba ɗaya na kasa yin bacci.
Ka san yanayin unguwar taku yanda yake, shi yasa na ce abokinka ya rako ni. Ka san matsalar da aka samu a baya, bana fatan a sake samun irin ta, shi yasa.
Ai kun yi ƙoƙari ma, Hajjaji, yadda kuka gane yanayin.
Gashi nan, ka tuƙa mu mu je.
Okay, tuƙa. Bismillah. Aikin nan ya yi datti wallahi tallahi. Kuma mai kace. An kai ga su wajen guda nawa, amma ba na kirki a cikinsu. Daga wanda suka ɗangale mun sai wanda suka yage. Mutunci na a ce mutum ya gama masters amma wai rayuwarsa haka take, sai dai a wannan ƙasar. Allah ya gyara mana. Da Ubangiji ya gyara mana. Amma dai duk yadda za a yi ɗin ma rayuwar dai kana zaune hakan ta yi da in yi aiki ni wani ya biya ni naira 28,000 ko 30,000, Allah ya kiyaye. Inda in ɗan yi ɗan sauna in samo na ga dama na tara na sati ba ni da aure. Kawai sai in kwanciya ta in girki na ga risho na nan in ci abin da raina yake so. Me yafi lafiya ta? Cin tsiran mata. Lafiya ta cin tsiran mata. Wannan ce rigar kaɗai ta fita kunya wallahi tallahi. Na damu rigar nan. Kamar ma mutanen ciki da sa daloli ne.
Sasin.
Nafisa. Nafisa. Nafisa, da kin san yadda nake ƙaunar ki a zuciyata. Da baki guje ni ba. Da baki nisa da ni ba. Wannan sarƙa duk yadda aka yi dai mai tsada ce gata. To amma wallahi tallahi a rayuwata ba na ƙaunar kuɗi kamar yadda nake ƙaunar Nafisa. Nafisa, ke farin ciki na ce, ke rayuwata ce, Nafisa.
Sasin.
Sai dai kashi ta hana ni in kira ta. Ce kada na kira ta. Amma ni ina ganin wannan sarƙar ai dalili ce ita ta kira. Na sami legitimate excuse da zan iya kiranta. Tabbas sai na kira ta dalilin sarƙar nan. Ina ganin hakan ya yi. To ni ba ma ni da kuɗin wanki. Kawai in na dawo da daddare in zage in wanke su kawai da kaina.
Salamu alaikum.
Ha,
Ya gari?
Yaron kirki ya. Ya gari?
Lafiya lau. Kwana biyu. Alhamdulillah. Me ya faru ne kwana biyu ka ware kanka daga cikin mutane?
Ah, to alhamdulillah wallahi. Amma wani lokacin mutum yana buƙatar lokaci da zai ɗan buɗa ko yayi wasu tunane-tunane da nazarce-nazarcen rayuwa. Au, yauwa, yaron kirki. Ka san wani lokacin ba a girma take ba. Rayuwa wani lokacin zaka ga wanda bai kai ka shekaru ba ma ko na ƙasa da kai zai iya baka shawara wadda za ta amfane ka. Wani abu ne ya shige min duhu. Nake ta so in yi tambaya kuma sai gashi Allah ya kawo ka. Ka san me yake faruwa? Misali, mutum ne kuka haɗu da shi, sai kuka ɗora tsari na alƙawari kai da shi cewa ga number waya zai baka, zai karɓi taka. Amma da Allah sai dai ƙara jaddadawa, kada ka kira shi. Ka fuskance ni? Kada ka sake ka kira shi no matter what. To kuma bayan ya tafi, cikin hukuncin Ubangiji sai ya manta wani abu mai muhimmanci. To yanzu wannan ɗaukan alƙawarin da na yi ko kuma mutumin ya yi, kana gani ya kamata a kira shi?
Gaskiya ne. Tunda ya ce ma kar ka kira shi, to ina gani dai akwai wani dalili ne. Kada ka kira shi, idan lokaci ya yi, shi da kanshi zai kira ka.
Gaskiya ne.
Sasin, sasin. Kuna yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta, ya hana ni samun sauƙi. Sasin, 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 sasin. Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya gudu ko ka fake inda ba ta tono ka. Kafin ka farga ta yi